Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Ina kuke masu neman matan midiya? Wannan darasi ne a gare ku. Wannan hoto da kuke gani na wani yaro ne matashi mai suna Musa Lawan Maje. Ita kuma yarinyar da kuke gani budurwansa ne. Musa ya buɗe Facebook account na bogi da sunan Zara Mansur. Facebook account ɗin da ya shahara sosai. Ana masa ruwan comment da likes. Hakanan kuma ya tara followers sama da mutum 32,000. Musa shi ke gudanar da wannan Facebook account ɗin. Ya sanya hoton budurwansa, ba abin da yake da account ɗin sai zallan damfarar mutane. Yana karɓar makudan kuɗaɗe a hannun maza masu neman matan banza a midiya. Musa ya saya budurwarsa babban waya, ya saya mata layin waya, ya yi mata rijista da suna Zara Mansur. Har bank account ya buɗe mata da sunan Zara Mansur domin su damfari wawaye masu kwaɗayin matan midiya. Wato wani irin salon damfara yake yi ta hanyar yaudara da sunan soyayya. Ya samu nasarar karɓar hotunan tsiraici na maza 'yan midiya masu ɗimbin yawa a Facebook. A haka ya bi ya ɗana wa maza 'yan midiya tarko yana karɓar makudan kuɗaɗe. Hatta 'yan mata kwaɗayayyu bai bari ba. Da zaran ya samu hotonka na tsiraici, to ya mayar da kai ATM mashin kenan. Cewar Datti Assalafi. Ni Datti Assalafi, na sha jawo hankalin mutane a wannan kafa na Facebook. Ina yawan faɗa muku cewa ku yi hankali da hotunan 'yan matan midiya wayanda kuke gani. Muna cikin wani irin yanayi ne na artificial karuwai. Suna da salo mabambanta da suke bi domin su tasu kuɗi a wurin mutanen banza. Sannan suna haɗa kai da ƙwararrun 'yan damfara. Yanzu dai asirin Musa Lawan Maje ya tono. An ɗana masa tarko kuma an kama shi kamar yadda yake ɗana wasu tarko. Yanzu haka yana hannun 'yan sanda. Da aka duba wayan hannunsa, an ga hotuna na tsiraici da bidiyo na tsiraici na wasu manyan 'yan social media masu ɗimbin yawa. Da za a fitar, da sai midiya ta kama da wuta saboda tonon asiri. In ban da wauta da gidadanci da rashin wayo, haka kawai don kwaɗayin kyawun fiskan mace da ka gani a midiya, ku fara soyayya sai ka ɗauki hoton tsiraicinka ka tura mata? Shin ba ku san cewa mata kyawawa ba sa nuna kansu ba? Waɗannan hotunan mata da kuke gani a midiya, kuke musu ruwan comment da likes, adon Photoshop application ne, da za ku gansu a zahiri sai kun gudu. Don Allah ‘yan uwa, ku yi hankali da matan midiya. Ko da wasa kar ka yadda, ka ɗauki hoton tsiraicinka ka tura da suna a ƙulla soyayya, tarko ne. Za ta mayar da kai ATM mashin idan ka faɗa tarkon. Za ta talauta ka karkata kaf. Idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Allah ya ci gaba da kare mu da faɗawa tarkon mutanen banza. Allahumma amin. Wannan cewa matashin nan kenan, wato Datti Assalafi, wanda ya shahara a yin sharhi akan duk wani abu da ya shafi arewacin Najeriya. Abin da ya kama daga ɓangaren siyasa, ɓangare na zamantakewa ne da wani abin da ya danganci addini da sauransu. Dukkan su dai kowa da ɓangaren da ya fi sanin shi akai. To shi dai Musa nashi asirin ne ya fara tonuwa, amma mutane irinsa suna nan da yawa birjik a nan Facebook, Twitter, Instagram da sauran gurare daban-daban. Suna nan suna ta damfarar mutane, su damfari mata, su damfari maza. Musamman ma wayanda suke amfani da hotuna masu kyau na kyawawan 'yan mata ko kuma suke amfani da hotuna na wasu samari wanda ya kasance ake ganin su a matsayin kyawawa da sauransu. Don haka masu sauraro, ga wayanda kuke amfani da social media musamman ma Facebook, kuna sanin irin mutanen da za ku tara a cikin friends list ɗinku, sannan kuna sanin irin mutanen da za ku na faɗa wa sirrinku, sannan ku yi taka tsantsan da mu'amalar ta social media a duk inda kuka tsinci kanku, domin ku wannan rayuwa ta social media ta zama abin tsoro. Fatan mu dai Allah ya sa mu gama da social media lafiya, Allah ya raba mu da kowa lafiya, Allah ya tsare mana mutuncinmu a ko'ina.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.